Bismillahir Rahmanir Rahim. Dauɗar gora. Kashi na 66. Allah ya tsare ya kai ku lafiya. Suka amsa sannan suka yi masa sallama. Kamar can gidan ma, sanda za su tafi sun yi masa alkhairi, sannan suka tafi akan gobe da sassafe za su zo ɗaukar Aya su wuce. A ɓangaren Aya da Iyami kuwa tun dare suke ta fira akan maganar tafiyarsu. Kusan raba dare suka yi, Iyami na yi mata nasihar kada ta je ta saki jiki, ta kama kanta da mutuncinta, ta kuma riƙe maraicinta. Abin da aka bata ta karɓa da mutunci kuma ta gode wa Allah, domin ba wayanta ne ya bata ba kuma bata taɓa zata za ta samu ba. Tsakaninta da Hajiyar kuma ta girmama ta kamar yadda take girmama umminta, domin matar mahaifinta ce. Jiki a sanye Aya ta shiga haɗa 'yan kayanta a jaka, bayan nan sannan ta kwanta. Sai dai bata iya yin bacci ba ranar saboda maganar tafiyarsu da alhinin za ta bar Iyami na wani lokaci. Ga tarin aikin da za ta yi fama idan ba ta nan. Wannan duk sai ya sa jikinta yin sanyi da tafiyar. Washe gari kusan asubanci suka yi wajen zuwa garin. A gaggauce aka fito da jakarta aka sa a mota, sannan suka fito tare da Iyami har ƙofar gida. Motar da Hajiya Jalila take nan za su shiga tare. Gwanar duk ta maƙalƙale Iyami kamar ba za su raba ba. Cikin kuka Aya ta rungume Iyami a bakin mota ta ce, "Iyami, ki kula min da kanki. Insha Allah ba zan daɗe ba zan dawo, zan yi kewarki sosai sosai." Iyami ma hawaye ne ganin da gaske nisa Aya za ta yi da ita, za ta yi tafiya zuwa garin da ba su sani ba. Ta ce, "To Shalele, Allah ya sauke ku lafiya, ya dawo min da ke lafiya." Sosai Diramas ya bawa Asad dariya, dama kuma shi mutum ne ofin, yana da saurin sabo da mutane. Hakan da suka yi ya sa ya kasa haƙuri ya shiga ɗaukar su bidiyo a wayarsa ƙirar iPhone Apple 11, iPhone Pro, Apple 14 Pro Max. Yana dariya tare da tsokanar su yana cewa, "Kin ga ƙanwata, kada ki wani damu idan mun tafi ba gani ba, ni ne nan zan ɗebe miki kewar Iyami, kuma ai na ga yanzu ma gashi nan na yi muku bidiyo har mu je Abuja mu dawo, na san zai ɗebe miki kewa sosai." A ranar Hajiya Jalila ce tana cewa, "Kai dai Asad baka da dama, kowa ka gani kuma sai ka tsokane shi." Ya ce, "Mom, ai Iyami kakata ce, Aya kuma is my little sis, dan na yi masu ba komai ba ne ba." Suka yi dariya dukkaninsu, Iyami na cewa, "Ƙwarai kam Asad, kai jikana ne, Shalele kuma ƙanwarka ce, ga amanar ta nan na baka. Allah ya yi wa rayuwa albarka ya sauke ku lafiya." Ya ce, "Amin amin Iyami, sai mun zo dawo miki da Shalele." Shagwaɓe fuska Aya ta tana faɗin, "Iyami, ki ce ya daina ce min Shalele." Ya ce, "A'a, see this girl, wai na daina ce mata Shalele. Ba haka na ji Iyami na faɗa ba to?" Ta ce, "I, ai ita kaɗai take ce min haka. Ka kira ni da Aya kamar yadda kowa yake faɗa mana." Ya ce, "An ƙi, an ƙi a daina ce miki Shalelan. Bayan yanzu a gabanki kina ji Iyami ta bani amanar ki." Kicin kicin ta yi da fuska kamar za ta yi kuka. Hajiya Jalila ta yi saurin kama hannunta tana faɗin, "Don't worry, daughter. In dai Asad ne halin shi ya wuce haka. Da sannu za ki saba da shi, tsokana gare shi. Sai kin kai zuciyarki nesa a zama da shi." Aya ta kalle shi tana murguɗa masa baki. Ya murmushi shi kuma yana faɗin, "Mom, me yasa zaki ce haka? Kada ki sa fa ta rena ni." Iyami ta ce, "Idan ta rena ka, maza ka samu bulala. Kai kuma." Ya ce, "Yes, haka za a yi kam Iyami." Sai da suka taɓa wasa da dariya kafin suka shiga motar. Daga nan direban suka ja suka wuce suna ɗagawa juna hannu su da Iyami da ke ɗan share ƙwalla tana masu fatan sauka lafiya. Sassanyar ajiyar zuciya Aya ta sauke bayan sun yi nisa da hayi. Ta daina hango Iyami kafin su bar garin gaba ɗaya. Sai da suka tsaya bakin layin gidan mata 10. Wurin su Baba Wada suka gaisa, yana kallon Aya da ke gaishe shi. Ya ce, "Ayatollah, sai kun dawo ko? Allah ya tsare ya sauke lafiya." Aya ta amsa da amin baba. Sallama sosai suka yi da Hajiya Jalila da Asad da ke front seat, sannan suka kama hanyar barin garin. Asad na ɗan tsokanar ta lokaci-lokaci. Ita dai bata kula shi ba har suka ɗauki hanya. A hankali take kalle-kalle tana jin wani abu na ratsa jiki da jininta har zuwa sanda wani irin bacci ya saɗaɗo ya sace ta bata sani ba. Dama tana da bashinsa da ta ci daren jiya. Hajiya Jalila ta ga ta yi bacci, a hankali ta yi murmushi tana sake kallon ta da kyau. Yarinya ce ƙarama sosai, sai dai da yake tana da tsayin ƙafa da ɗan jikin girma zai sa kai tunanin ta fi shekarunta. Har suka nisa da Kano sosai tana ta baccinta. Shi ma mutumin nata da ya waigo ya ga tana bacci, na yi mata hotuna yana dariyar shaƙiyanci. Wuraren ƙarfe 1 suka iso garin Abuja. A lokacin tuni Aya ta farka. Haka je ta kallon garin tun daga titunansu da manyan gine-gine. Lokacin da suka shiga Asokoro, ware idanunta ta yi da kyau domin ko garin Kano duk da akwai gadar sama flyovers da na ƙasa underpass.
Sai ta ga bai kai Abuja kyau ba. Estate ne mai kyau da gine-ginen gidajen manyan 'yan siyasar ƙasarmu. Ko daga yanayin yadda aka zuba tsaro a eriyan ma, ya isa ya tabbatar maka wasu ƙusoshi ne da masu ruwa da tsaki a gwamnati suke rayuwa su da iyalansu a gurin. A hankali motocinsu suka dinga tafiya bisa lafiyayyen kwaltar da ke shimfiɗe, suna wuce manyan gidaje har zuwa sanda suka iso gaban wasu manyan tagwayen gidaje na alfarma da suke manne da juna. Da kallo ta bi gate ɗin da komai yake nan iri ɗaya, kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru ta ƙi cewa komai har sanda motar ta isa gaban ɗaya daga cikin gate ɗin. Kafin motocinsu su gama tsayuwa, sojojin da suke tsaron gidan suka tashi da sauri aka buɗe masu. Cikin girmamawa ana yi masu barka da zuwa, sai da suka shiga ciki aka rufe gate ɗin farko, sannan Hajiya Jalila ta sauke gilas ɗin gefenta ta ce da ɗaya daga cikin sojojin da Turanci, "David, mun samu baƙi ne?" Ya ce, "No, ma'am." Ta gyaɗa kai tana ɗaga glasses ɗin, sannan direba ya ja suka shige second gate da aka buɗe masu, wanda zai sada ka da asalin cikin gidan. Sannan suka tafiyar kusan aƙalla 1 kilomita, sannan suka yi fakin gaban babbar apartment ɗin gida da ke da tsayi kamar ba hawan bene biyu ba. Direba da securities ɗinsu ne suka fara sauka tare da buɗe masu. A hankali Aya ta sauke ƙafafuwanta saman interlocking ɗin da suke baje ko'ina da fankacecen compound ɗin gidan da ke nan gari guda. Can gefe kuma an shaci guri, an ƙawata shi da wasu irin shuke-shuke da adon fulawoyi. Ta tsakiyarsu wani irin abu ne ke yi masu feshin ruwa, yana wainawa kamar ba a Najeriya ba. Ga wasu irin kyawawan fitilu da aka ƙawata gurin da su ta gaba, gwanin kyau da bawa rai nutsuwa. Sosai yanayin gurin ya burge Aya har bata san sanda ta saki murmushi mai ƙayatarwa ba. Asad da ke tsaye yana kallon ta, hannayensa zube cikin aljihun wandon shaddarsa. Ya matso kaɗan yana cewa, "Ke ‘yar ƙauye, me kika tsaya kallo?" Harara ta juya ta balla masa. Hajiya Jalila ta kalle su tana pointing ɗinsa da karkaɗa masa index finger ta ce, "Asad, ka shiga hankalinka fa. Da taɓa min yarinya, zan saɓar maka fa." Tam. Buɗe idanunsa ya ce, "Mom, ki bar tsakaninmu fa, kada mu baki kunya." Ta ce, "Wani kunyar za ku bani? Ai na san ‘yata ba za ta zaɓe ka ta bar mom ɗinta ba ko daughter?" Ta yi maganar tana yi ma Aya tambaya. Da sauri Aya ta gyaɗa mata kai, ta ce, "I, mom." Ta faɗa tun da ta ji haka Asad ɗin yake ce mata. Hannunta ta kama tana faɗin, "Good, come mu shiga ciki ki wanka ki huta. Later sai mu zagaya cikin gidan ki gani ko?" Da sauri ta sake gyaɗa kanta tana sakin kyakkyawan murmushin da ya sa mom ganin kamar Bukar ne tsaye a gabanta. Hannun Aya cikin nata suka fara haurawa zuwa balcony. Da ɗan sauri Asad ya biyo su yana faɗin, "Mom, ban gane ba, wai rival kika yi min ne?" Ta ce, "Oh, haka ka ɗauka?" Ya ce, "To ai mom, na ga kina neman juya min baya ne daga ganin wannan yarinyar." Aya ta kalle shi kawai tana girgiza kai ta ce, "Funny." Ware idanunsa ya ce, "Hey, what did you say?" Da yake ‘yan yin ne a kusa, ita ma tun da ya mata Turanci sai ta ga bari ta rama da yaren da tafi ƙwarewa. Ta ce, "Ni ban ce komai ba, ko ka ji na ce wani abu?" Tabbas a'a. Wani irin kallo mai cike da burgewa ya shiga yi mata tare da tafi ce, "Wow, dama kina jin Larabci? Ɗan fassara min kin ji, zan siya miki sweet." Murguɗa masa baki ta ta ƙi cewa komai. Ya juya yana kallon mom da take masa dariya ya ce, "Mom, advice, kawai ki ɗauke ta ta kai gidan mami, kin ga su ne Larabawa, ko ki kai ta gurin Sitti, can ne ma ya dace da zamanta. Kalas." Mom ta ce, "Ai tunda baka mai da hankali ka iya ba, kai ma ka san babu inda zan kai ‘yata. Dama ka dame ni ne kwana 2, kaga na samu bai min maganin ka hankali kwance." Daga haka ta buɗe entrance ta shiga tana yin sallama. Aya ma ta yi sallamar ta bata ji alaman da mutum ba. Da kallo ta dinga bin babban falon da ya kusan yin wani event center. Can wajen wani shelf ta hango babban size hoton wani kyakkyawan Bafulatanin mutum mai cikar kamala da ke kama da Baba Wada. Bambancin su ɗaya ne yanayin jin daɗin da ke kwance fatarsa da ya ɓoye shekarunsa. Fuskarsa mai cike da annuri da ta cika da murmushi ta zuba wa manyan idanunta. Ya yi matuƙar kyau kamar za ka kira shi ya amsa. Idanunta ta ji sun cika da hawaye kuma bata fasa kallonsa ba har suka iso cikin falon. Mom ta zaunar da ita saman kujera, hankalinta na kan wayarta da take kira. Hawayen da suka sako fuskarta ya sa Asad bin inda take kallo da idanunsa. Lokaci ɗaya kuma yana ware idanunsa ya ce, "Oh, wai picture ɗin daddy kike ma kuka?" Aya ta kalle shi da sauri tana gyaɗa masa kai. Muryarta a can ciki ciki ta ce, "Ban san shi ba." Hajiya Jalila da ke kiran waya bata ji su da kyau ba, saboda an ɗauki wayar ta tashi ta wuce stairs tana faɗin, "Daughter, I'm coming," sannan ta bar falon. Zama Asad ya ce, "Da gaske?" Ta sake gyaɗa masa kai da sauri. Kuka na ƙwace mata ta ce, "Shine daddy na. Shine daddy na?"
Ya mata wani kallo ya ce, "Ka ji yarinya, wai daddynki, ko dai daddyn mu?" Rufe fuska ta da hijab ɗinta ta shiga rera kukan tausayin kanta. Asad ya ce, "Come on, wa ya ce miki idan mutum ya mutu ana yi masa kuka? Ki masa addu'a, shine abin da yake buƙata yanzu, okay?" Da sauri ta gyaɗa kai tare da tsayar da kukanta ta shiga share fuskarta. Asad ya ce, "Lil, ki bani labarin ku, ina son ji. And ina Ummi take?" Aya ta kalle shi ta gefen ido kafin ta watsa hannayenta, wani kukan yana wanzar. Yana zuwar mata ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Kamar ya, baki santa ba ne ita ma?" Ta girgiza kai a hankali ta ce, "A'a, ta tafi Saudiya tun lokacin ina Kano. Da muna waya da ita, kuma daga baya sai muka daina samun ta ko mun kira." Ya yi shiru yana kallon ta da tunani kafin ya ce, "Me ya kai ta Saudiya?" Aya ta ce, "Aiki ta je yi." Ya gyaɗa kai a hankali a fahimtarsa da ta ce aiki ta je yi, he thought umara take nufi. Dan shi bai san wani aiki da ake zuwa bayan nan ba. Sai ya shiru bai sake tambayar ta ba. Sakowar Mom ya sa shi tashi da sauri yana faɗin, "Mom, let me fresh up na kwanta. Ina jin bacci and I'm too tired up. Jikina kamar amon dukan tsiya." Mom ta ce, "Alright daughter, tashi, tashi ki je ku yi mu je ki wanka ki kwanta ki huta ke ma." Babu musu Aya ta tashi suka yi sama da kansu. Wani babban falo suka tarar da ya gaji da haɗuwa kamar na ƙasa. Ba su tsaya ba Hajiya Jalila ta tafi da Aya bedroom ɗinta cikin rukunin ɗakunan baccin da suke jere. Faɗar tsaruwar ɗakin baccinta kamar ɓata baki ne. Tana tsaye tana kalle-kalle da bawa idanunta haƙƙinsu har Mom ta ɗauko mata sabon towel ta ajiye mata. Tana faɗin, "Maza ki cire kayanki, ki shiga wanka ki fito. Bari na sa a shirya dining kafin mu gama. Idan kin ci sai ki kwanta, okay?" Aya ta ce, "Okay." Murmushi Mom Jalila ta tana faɗin, "Iye, wani kam how many language daughter na take ji?" Kunya ne ya kama Aya ta ce, "Three." Mom ta ce, "Larabci, Turanci and then?" Ta ce, "Hindu." Mom ta buɗe ido sosai ta ce, "Masha Allah, Fulanci fa? Ban ji kin ce shi ba. Ko da yake ai shi da Hausa ba za a sa lissafi da su ba tunda yaren ki ne dama, right?" Aya ta gyaɗa kai kaɗan, Mom ta ce, "Ki ce ‘yar tawa gifted ce." Aya ta ƙasa da kai ta ƙi cewa komai. Da kanta Mom ta shiga ta haɗa mata ruwan wanka, sannan ta fito ta ce, "Shiga ki wanka ki fito. An jima idan kin huta za mu fita." Amsawa ta yi sannan ta wuce ɗaure da towel a jikinta. Har ta shiga Mom ta tuna ta mata magana. Kafin Aya ta fara wanka ta shigo toilet ɗin. Ita ta nunnuna mata komai na ciki da yadda za ta yi amfani da su. Ai kuwa Allah ya taimake ta, domin wannan irin ban ɗakin da take gani a films ne lokacin da suke yawan kallo da Tayyiba a Kano. Kafin ta yi wanka ta fito sai da ta ɓata lokaci wajen kalle-kalle da taɓe-taɓe. Tsarin ban ɗakin ya mugun tafi da ita. Taimakon da Allah ya mata, duk abin da ta gani sai ta duba sunansa, kuma Mom duk kamar ta sani ta mata bayanin komai. A haka ta gama tare da ɗauro alwala ta fito. Ba ta taɓa komai ba bayan fitowarta da ke gaban mirror. Ta ɗauki kayanta da ta cire ta mayar ta zauna saman rug tana yin kalle-kalle. Abinta tun daga kan fabric bed da komai na cikin ɗakin tana jinjina kyau da kuɗin su. Shigowar Mom ya katse mata tunanin da take yi, ita ma ta yi wanka ta sauya kayan jikinta. Mom Jalila na kallon ta ce, "A'a daughter, ya kika mayar da kayan da kika cire a jikinki? Kin yi sallah?" Girgiza kai ta ce, "Ban san ina ne gabas ba." Mom ta ce, "Oh sorry, laifina ne da ban nuna miki ba. Na fita na barki." Wani ƙofa ta buɗe sai ga wardrobe irin na cikin bangon nan. Ta ɗauko sabon prayer mat ta shimfiɗa mata sannan ta ce, "Yi sallah maza, ki sako downstairs mu yi lunch." Babu musu Aya ta wuce ta kabbarta sallah. Da ta idar lokacin Mom ta sake fita. Tunda ta ce mata ta sako ƙasa yasa ta tashi bayan ta naɗe abin sallar. Ta mayar inda ta ga ta ɗauko mata sannan ta fito ɗakin. A downstairs ta tarar da Mom tana waya. Ta ƙaraso ta zauna ƙasa saman rug ɗin ta yi shiru tana tunanin girman gidan. Sanda Mom ta katse wayar ta jiyo yanayin fuskarta ya nuna kamar bata ji daɗi. Take faɗin, "Daughter, kada ki bari na sake ganin kin zauna a ƙasa. Idan baki saki jiki a gidanku ba, a ina za ki yi?" To masu saurare.